Aiki da zato, aiki da zargi. Idan mutane suna aiki da zargi, to ba za a samu zaman lafiya ba. Abin da shaidan yake so kenan. Allah maɗaukaki yana cewa: ya ayyuhal ladina amanu ijtanibu kathira min adh-dhann inna ba'd adh-dhanni ithm. Allah ya kun ɗaukar imani, ku nisanci aiki da zato. Kawai ka ga mutum a wani guri ka ce ina zaton kaza yake yi, ina zaton kaza, ina tsammanin kaza, ina tsammanin kaza. Allah shi mafi yawancin zato in an bincika ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne. Kana zaton fasiki ne, zina yake yi, ya tafi kaza, an ka bincika ka ba haka ba ne. Kana zaton fasika ce, kana zarginta, kaji mutum na zargin matar shi, a ran nan ka bincika ba haka ba ne. Kana zaton ya tafi sata ne, in ka bincika ba haka ba ne. Kana zaton kaza, in ka bincika ba haka ba ne. Allah maɗaukaki subhanahu ta'ala ya ce mafi yawancin zato ba gaskiya ba ne. Saboda haka ba aiki da zato, ka yi zaton abu kuma ka yi aiki da shi. Musulunci ya hana wannan. Sai ce zunub alhaki kawai za ka ɗauka, inna ba'd dhanni if, sai da ka ɗauki alhaki. Kana nan kana zaton wani bawan Allah, ka mummunan zato kake mara, Allah ce karan da alhaki za ka ɗauka kawai, ƙarshen da alhaki kawai za ka ɗauka. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce iyyakum wa dhann, ina muku kashedi, ina muku gargaɗi da aiki da zato, fa inna dhanna akdhabul hadith. Yace zato shine mafi ƙaryan zance. Idan kana zaton wani abu, abu kaza, abu kaza, abu kaza, to mafi yawanci ƙarya ne. In ka bincika ka tafi, ka tafi, ka tafi, za ka samu ƙarya ne. In ga mun samu guda biyu ko Allah ya faɗa, manzo Allah sama ya faɗa. Malamai suka ce idan ka ga mutum kana tsammanin yanayin abin da ba mai kyau ba, kuma musulmi ne mutumin kirki, to ka sama mishi hanya ta mafita guda 70 kafin ka afka mishi. Ina zaton kaza yake, ina zaton kaza yake, na alheri ba guda 70, domin kakka afka masa ka ɗora masa laifi. Mu yau guda nan muke yi, ko ɗai ba a yi. Mu mun fi ma karkata wajen ɓangaren da ba mai kyau ɗin ba. Kaza kawai kaza ne, kaza kawai kaza ne, shikenan, ba zaton alheri, ba zaton alheri. Yanzu ga wani malami ya fito daga gidan giya, ƙarshen da ya je ga manajan ne ya ce ya ko ka buɗe mana giya a unguwan nan, ba mu yadda ba. Sai ga aka Allah ya fito daga gidan giya. Za ka yi wannan zaton? Mai waya je ganin manaja ne? Mai waya zai tsawatar ne? Mai waya je ne sai giyan ya fasa ya zubar? Mai waya je, mai waya je, mai waya je? Za ka yi wannan? Sai ka fara a ashe shi sa nake ganin bakinsa baki. Shikenan, ta afka shi. Haka muke. To aikin shaɗan ne, aikin shaɗan ne, aikin shaɗan ne. A wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam na Muawiya radiyallahu anhu, Annabi sallallahu yana cewa idan kuna mutane mummunan zato, to za a waye gari ba mutumin da yake da mutunci a idonku, ba wanda yake da mutunci. Kowa kana ma zaton ba mutumin kirki ba ne, saboda zato ya mana yawa.